Namiji.
Waye mai yin tufafi?
Namiji.
Waye mai kawo cefanen safe da na rana da na dare?
Namiji.
To waye babba kenan? Idan kana so ka ce daidai kuke, ko tana so ta ce daidai suke, sai ta yi cefanen yamma ka yi na safe. In an zo tufafi kowa ya yi wa kansa. In kuna da 'ya'yan araba biyu, ki ɗau rabi ya ɗau rabi can. Ba zai yi ba ko? To saboda haka mata suna ƙasan maza, haka Allah ya shirya. Kowa kuma da darajarsa. Lirrijali nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna.
As'alullah min fadli.
Maza na da rabo, zaka mallaki komai na halal ba iyaka. Mace ma za ta mallaki komai na halal ba iyaka. Dan ba inda aka ce wadata iyaka za ta tsaya. A sake ba kaidi, amma kawai ta ina ka samu. Wa ammalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Iyakaci kenan. Ina ka samu kudinka, yaya kake kashewa? Amma ba a tambaye ka me yasa suka zama da yawa. Jama'a muna ji ko ba ma ji? Saboda haka masu communism, nazariyar gurguzu ta ruguje da wannan cewa ba nukula ijtima'iyya. Me nukula ijtima'iyya? Kana talaka ko kana talauci ka koma mai kuɗi, babu a gurguzu. Amma musulunci ya buɗe ƙofa, zai baka dama ka dage ko Allah ya rubuta ka cikin waɗancan. To
ولهذا
ولا نعم ولهذا عبر عن الإناث بما هو مشتق من النسوة، واتو بفتح النون نا نسوة، وهي ترك العمل. النساء daga naswa. Me naswa a larabci? Lalaci, an wato rashin aiki. To daga nan aka yi sunan mace. To rajulu kuma daga aiki, gago, ko ba gaba?
Na'am.
Sarkin aiki. Ya ce ina daji, aka ce ga daji can, ya ce zai sare zai noma. Ya sare bishiyoyi manya, ya zo ya sassabe, ya yi noma. Sai wani ma ya zo ya ce zai yi maƙwabtaka da shi. Ana nan ana nan ana ta zuwa, sai a ce to wannan gu ya zama gari. To garin wa? Garin wanda ya fara sara. Namiji ne yake kafa gari malam.
Mm.
Eh, namiji. Don da farauta da noma ake kafa gari. Wani yawancin garuruwa maharba ne suke kafa su. Kafi irin na gargajiya, ba irin na Abuja ba. Kun gane? Da irin na Kaduna ba. Da Turawa suka kakkafa, ko ba haka ba ne?
Mm.
Na'am. Wala nisa'un min nisa'in. Kar mata ma su yi wa mata ‘yan uwansu izgili. Ku duba, ya yi wa ladina amuru la sakhara qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Da aka faɗa haka bai isa ba da matan? Ya isa.
Mm.
Ya isa.
Ya isa.
Don khidabu shar'i lirrijal. Yawanci aka ce ya ayyuhal ladina amanu, maza da mata duk sun shiga.
Ƙwarai kuwa.
To amma sai aka zo aka yi wa mata nasu saboda me? Saboda muhimmancin wannan guri. Kar ma rudu ya ɗauki wata mata ta ce ai ba ambace mu ba, to an muku naku daban. Wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum.
Min nisa.
Sai zo maganan aibunta juna. Kar ku aibunta junanku.
Allamsu ay la tu'ibu fatu'abu, la tu'ibu fatu'abu. Kar ku yi aibinta juna balle a aibunta ku. La tu'ibu fatu'abu ay la ya'ib ba'dukum ba'dha, kar sashen ku yi aibunta sashe. Jama'a, aibinta juna giba. Akwai bambanci tsakanin giba da buhutan da namima. Alghiba dhikrul muslim fi ghaibatin bima fihi mimma yakrahu nashrahu wa dhikrahu. Ka ambaci mutum da abin da yake jikinsa ko yake aikatawa ko yake faɗa, amma baya so wani ya ji. Yakrahu nashrahu wa dhikrahu. Ya aikata abin amma baya so wani ya sani, shi ma bubbuya yake yi. Kaje kana faɗa wa wani shine riba. Butani kuma zikirul muslim bima laysa fihi, ka ambaci mutum da abin da baya yi, shine butani. Annamimatu naqalul kalami min tarafin akhar li'iqa'i bainahuma. Ka ciri magana daga wani ka kai wa wani don ka aukar da fitina tsakaninsu. Ka ce habba kai wani a sai haka tsakaninku yake da wani da ya faru, ce kawai ai ba zan iya faɗa ba. Ya yi shimfiɗa kenan. Ba zan iya faɗa ba. Me ya faɗa ne? Ce kawai ina ai duk masoyinka ma in ya ji wato sai ya yi baƙin ciki. To faɗa min man. Ce kai mai gida abin fa muninsa ya kai muni. Ya yi ta jinjina abin, ya yi ta jinjina abin, sai ya girmama shi, ya girmama shi, sannan ya zo ya faɗa. Yanzu wani ashe tsakaninmu haka ne? Haka ne. Idan ba taimakon Allah ba, to ya ziga ka ka yi gaba da shi. Ba neman bincike. Ko mun karanta a darasinmu na baya, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan.
Fatabayyana.
Dai magana ce ta batanci, ku yi bincike. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara man amana bi lisani, ya ku taron wanda suka yi imani da harshe, walam yadkhul al-imanu qalbahu, wanda imani bai shiga zuciyarsa ba, la taghtabul muslimin, kar ku gibar musulmai, wala tattabi'u awratihim, kar ku bibi aibunsu. Aura aibi. Fa innahu man yattabi awratil muslimin, wanda yake bin laifukan musulmai yana nema duk alheri ba zai faɗa ba, zai ce laifi ɗaya, laifi biyu, laifi kaza. Alheri fa babu ko ɗaya. A haɗa duka mana don Allah, a yi adalci. Wanda duk yake bin aibun musulmai, yatba'u Allahu auratahu, Allah zai bibi al'aurarsa shi ma. Wa man yattabi Allahu auratahu, wanda kuma Allah ya bibi al'aurarsa, yufdihuhu wa huwa fi baitihi, Allah zai kunyata da shi a gidansa. Allah zai kunyata da shi a ina? Wa huwa fi baitihi, yana gidansa. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba?
Mun gane.
Saboda haka wala tanabadhu bil alqab, kar ku je nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Nabaza rami.
Wannan din wala tanabazu na zayun ne.
Wala tanabazu ko?
Zayun.
Eh, haka ne.
Wancan kuma zalu.
Wala tanabazu, wala tanabazu bil alqab. Kar ku jefi junanku da mugun laƙabi, ya kafir, ya fasik, ya himar, ya hayawan. To sai dai ka ce ya hayawanun natiq. An ce al-insanu hayawanun natiqun, dabba ce amma mai magana. Idan mutum ya ce wani ya himar, jaki ya fi kowace dabba wauta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya zo misalta wanda ba sa aiki da iliminsu sai ce ka matsalil himari yahmilu Asfara.
yahmilu asfara.
Mathalul ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qawmil ladina kazzabu Ayatina.
ayati Allah. Allah ayati Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
ayati Allah. Jama'a mun gane, saboda haka kar ka yadda ka kasance daga cikin waɗanda ake siffantawa da jaki, dabba mafi wauta. Jaki da zai wuce gidansu, ana ba shi abinci kullum a gidan ba, zai wuce gidan sai ka tare shi wai wawa kawai. Wanda aka misalta da jaki ya mutu.
Gaskiya.
Kun gane jama'a?
Na.
Ay la yad'u ba'dukum ba'dan bil laqabin yakrahuhu wa minhu ya fasiq ya kafir bi'sa ismul fusuq. Tir da sunan fasikanci, ay al madhkur wanda aka ambata ɗin nan, min as-sukhriyati na isgili, wal lamzu da kuma aibinta juna, wa tanabudhu bil alqab da jiban juna da mugun laqabi. Al fusuq ba'da al iman, sunan fasikanci bayan imani, badalun min al-ismi li ifadati annahu fisqun litakarrurihi adatan wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda bai tuba ba to irin waɗannan mutane su ne azzalimai. Allah ya raba mu da zalunci, Allah ya taimake mu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya? In Allah ya da darasi na gaba akwai ƙarin bayani da za mu yi akan wannan ne. Akwai inda ghiba ba laifi ba ne a wuri shida da za mu faɗa nan gaba insha Allah ta'ala. Ko ka yi wannan ka ambaci mutum da mugun abu a wuri shida ba ka yi laifi ba. Za mu ambace su insha Allah ta'ala kamar yadda malamai na sunna suka tabbatar da waɗannan wurare guda shida. Na.
Akramakallah. Da aka ce la yaskhar qaumun, sai aka ce rijalun minkum, sai aka ce wasukhriyatu al-izdira.
Izdira kaskantawa.
Okay.
Tasdari ayun.
Tasdari ayun. Alas.
Na'am. Tambaya. Bismillah. Wa alaikumus salam. Na'am. Asalin mutum. A saurara mu ji tambaya jama'a. Mu saurara mu ji tambaya. Wani ya ce in aka tambaye ka asalinka sai ka ce asalina daga Adamu. Ko ba haka ba ne? Wani daga cikin magabata ana zuwa yi alfahari da uba da uwa da dangi da kaza, sai ya ce abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Yace ni babana musulunci ne, ba ni da uban da ba musulunci ba. A lokacin da mutane suke alfahari da kabilar da Aus, Qaus, Qais ko Tamim, ni ina alfahari da me? Musulunci. Amma idan tambayar da kake yi ta baya-baya, Wataƙila harshenka ake so a sani, ko? Ba laifi ka faɗa, karka yadda kuma ka danganta kanka da inda ba a nan kake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wanda ya danganta kansa da wani abin da ba ta nan ya fito ba. In za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. A gani? Don me? Don ba wani wanda ya fi ka. Kar neman asali, ka ɗauko ka ce ku asalinku kaza ne, ka nemo wani asali mai ƙarfi ka danganta kanka don neman daraja, faɗuwa ce. A musulunci duk daidai ake, wanda ya fi shi ne wanda ya fi tsoron Allah. Na baka amsa? Shi ne na ce maka, ai shi na faɗa, zai faɗa, aka faɗa. Na'am. Alaikum assalam. Kace kai balarabe ne? To yanzu kai balaraban ne? Eh? Wannan asalin na Adamu, Adamu balarabe ne? Ka gane? In kace, sai kace ni ina jin harshen larabci, kabila ta kuma kaza. Babu dalili da za ka yi neman kanan kabilar wani bayan ku Allah ce tattare yake. Ina dalili neman asali ba na gaskiya ba? Ni ba laraban harshe ne, ba larabe na ne na harshe, ba na kabila ko na launi ba.
Ga wani anan ma.
To. Daidai ne, ilimi ne asalin yare da harshe daidai, amma a ƙarshe an yi karatun an gama, a ƙarshe za a ce wani ya fi wani daraja ne? Yawwa, to shi kenan, haka Allah yake so a ce duk ɗaya ake.
Ƙwarai kuwa.
Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Ku duba Allah da hikimarsa, da wani ya fi wani, da Allah ya keɓe wata ƙabila ko wata al'umma da ilimi kaza banda ita ba mai yi. A duniyan nan akwai wata ƙabila da ita kaɗai ce za ka gane ilimi kaza. Sannan da akwai wanda ya fi wani, da in aka ƙirƙiro magani sai a ce to wannan maganin ƙabila kaza kawai zai yi wa amfani, banda ƙabila kaza. Akwai wannan?
Babu.
Kai ta faɗa da ido biyu, da hanci ƙofa biyu, da baki, da kunne, da ƙafa, da komai. Allah ya yi mana iri ɗaya. Da akwai ƙabilar da ta fi wata, da Allah ya musu ƙafa huɗu wataƙila.
Da ba za su yi kyau ba kuwa.
Ba za su yi kyau wanda yake biyun ka saba ba. Amma kamar ku daidai, idan ku daidai, halittar ku iri ɗaya, ba wanda ya fi wani. Wannan ko da tunanin ƙwaƙwalwa kawai za ka ba da mutum, za ka bai mutum amsa kuma zai gamsu.
Ƙwarai kuwa.
In aka ƙirƙiri magani a nan zai yi wa kowa aiki a duniya. Ba wani maganin da za a ce sai gari kaza ko sai kabila kaza zai yi wa aiki. Duk duniyan nan biyu a tara da biyu huɗu ne. Ko akwai garin da ba haka ba ne su? To in dai biyu a tara da biyu huɗu ne a duk duniya, to kuma duk duniya ba wanda ya goni sai wanda ya fi tsoron Allah. Allah taimake mu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu ka ƙara ilimin sa albarka, ka ba mu ikon fahimtar wannan karatu da sanya shi cikin ayyuka. Ya Allah, muna roƙonka dukkaninmu nan kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana. Damuwoyi Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Gombe. Ka taimaki jagororinmu na addini ka ɗora su akan daidai. Ka taimaki jagororinmu na hukuma ka ɗora su akan daidai. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Gombe Local Government tana sanar da wa'azi da za ta yi yau na dare a Hero Ganago a masallacin Usman Kafinta. Yawa, sannan akwai wani bawan Allah kuma wanda yake neman addu'a gun jama'a saboda ɗansa ya tafi training na soja.